Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Kai, yau kogin nan ya ciko sosai.
Ta wallahi ko gashi ruwan fari tas ya kwanta yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga.
Gawa! Ke ba kya gani? Ki tashi gawa!
Ba ki da hankali ne? Ki tashi ki zo mu tafi mana.
Dan Allah ku tsaya mu taimake shi, wallahi bai mutu ba, ba kwa gani?
Bai mutu ba ke cewa, kina ganin gagawa muna. Kina gaskiya ni ba zan tsaya ba, tsoro nake ji wallahi.
Ku fiye tsoro.
Kai.
Lafiya? Me yake faruwa?
Balaraba ce tana can tare da gawa a bakin rafi.
Gawa ba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma ku tafi ka bata a can?
Wallahi inna, bayan da ba mu yi da ita ta biyo mu mu tafi ba, taki. Mu kuma tsoro ya sa muka gudu.
Mun yi mun yi ta taso, ta makale, ta ki tasowa kusa da gawa. Ita ko tsoro ma ba ta ji.
Yanzu wannan yarinyar ba ta jin magana. Jiya jiyan nan fa talla mai adda ya kashe ɗan gidan mai jaki fa.
Sanan yanzu kuka tafi kuka bata tare da gawan tana zaune? To mun yi mun yi ta taso inda baki ga yadda muka yi da ita ba, ta ki tasowa, ko tsoro ma ba ta ji.
Ban ci ta zama ba, bari in ɗauko mayafi na.
Inna, ina za ki je to?
Kuka ce tana ta ina?
Baba mai jaki, don Allah ka taimaka mana.
Me ya faru kuma?
Wani da za ka ɗauko mana bashi da lafiya a bakin rafi.
Kai, subhanallahi. Mu je to, mu je, mu je, mu je.
Rai da rai,
To.
Rai da rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan yarinyar Balaraba da jawo magana take. Yanzu in wani abu ya faru da ita fa?
Mun yi mun yi ta taso inna, ta ki tasowa, ta makale.
Kuma kin san ta dama da taurin kai.
Amma to yanzu Balaraba, me yasa kuka taho ka barta ne?
To ba mu da zaɓi, mun yi mun yi ta taso, ta ki tasowa, shine muka ƙyale ta muka gudu.
Na shiga uku na ni hansai. Wani yarinya akwai jawo magana. Ina zuwa.
Dan Allah ka taimaka min, ka gan shi ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je, bara a ɗauko shi.
To na gode.
Mu je. Subhanallah. Kai.
Dan Allah ka zo ka taimaka min.
To kina ji? Bari. Kai.
Dan Allah ka taimaka min. Dan Allah.
Kin ga Talatu, kin ga matan nan sai tuhuma mu take akan yarta ko? Wallahi tun muna gane junanmu da ni da ke, ya kamata mu gudu mu bar gidan nan kafin mu fara yawo fita da rarrafe.
Akan me za mu gudu ne? Me yasa kike wannan magana?
Ke ba kya ji matan nan kamar tuhumar mu take, mun ƙyale yarta a rafi mun gudu?
Ke wa ya gaya miki?
Dan kin ga ta ɗau zafi haka ba abin da za ta yi ba kenan.
Ba abin da za ta yi ba kenan. Shi yasa na ke duk ba kya ganin irin tuhuman da take yi ne, wai me ki damun ki ne?
A'a, mu tsaya mu ga abin da zai.
Rai da rai, rai da rai.
Me wannan Balaraba? Ba ki magana ba? Gawar ce kika ɗauko kika kawo min har cikin gida? To ko dai kika kashe shi?
Wallahi inna ba gawa ba ne, bai mutu ba.
Ba gawa bace, uwarki ce?
Inna jikina ne ya bani, bai mutu ba wallahi.
Ban waye ya gaya miki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Balaraba?
Inna, dan Allah ki fahimce ni. Wannan mutumin da ransa. Da alaman ba ɗan ƙauyen nan ba ne, daga birni yake. Wani hatsarin mota ne ya ritsa da shi. Inna idan muka taimake shi mu ma Allah zai taimake mu.
Allahu Akbar. Sani ya sayida. Aikin sani ban je Islamiyya ba. Sai ki min wa'azi ko? Wallahi Balaraba idan baki fice daga idona ba, ranki zai mugun ɓaci a gidan nan.
Inna, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Tunda abin ya zo da haka kuma ta riga ta kawo shi gidan nan. Dan Allah ki yi haƙuri ki karɓe shi. Har Allah ya bashi lafiya sai mu gane shi yake da gaskiya ko mu.
Ai idan wani mummunan abu ya tashi samunta, ba ita kaɗai kanta zai tsaya ba, har da mu ma sai ya shafe mu a cikin gidan nan.
A'a inna, na miki alƙawari. Insha Allah ba abin da zai faru mara kyau sai alkhairi.
Kin min alƙawari?
Insha Allah inna na miki alƙawarin haka.
Kin min alƙawari kika ce fa? Shikenan. Ga fili ai ga mai doki ko?
Dan Allah ƙawana ku zo ku raka ni gidan Baba Bauchi.
Me za ki je ki a gidan Bauchi?
Zai zo ya duba wannan marar lafiyan ne.
Mara lafiya ko gawa? Ke kin gawa ya zama mara lafiya.
To ni ma ko menene dan Allah ku zo ku raka ni.
Wayo, wayo Allah, kai haƙuri, kai haƙuri.
Kai, rufe mana baki.
Kai haƙuri.
Kuskuren da kai guda ɗaya ne da kada ke karena. Kuma karena ba a dukansa a zauna lafiya.
Kai haƙuri, ban san karanka ba ne. Da na san karanka ne da ban shiga cikin wannan al'amarin ba.
Tunda ka ce kuskure ne, to zan maka hukunci akan kuskuren da ka aikata. Lauje!
Sa'ima.
Ka ɗauke shi, ka je, ka samu daidai hannayensa, ka datse min su.
Tsautsayi ne Allah da bazan sake ba, tsautsayi ne, kai haƙuri dan Allah.
Yatsu 10 kake so a cire marko da wani sassa?
Duk abin da kai wannan aikinka ne, amma yatsun nashi ka ɗauka ka bawa bawa ya cinye.
Ya haƙuri, wai Allah, wai Allah, tuba nake, ya haƙuri.
Mu dai.
Ya haƙuri.
Kaf gaba ɗayan ku nan daga yau wani ya daina mana cin kashi a garin nan. Duk mutumin da ya mana kankara wallahi sai mun mai na itace, babu gudu babu ja da baya.
Shege lauje ya mun abin da nake so. Wallahi ya sare hannunsa. Ya sare. Bawa nama ya samu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙaskantar da kai, muna roƙonka, duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shege lauje ya mun abin da nake so. Wallahi ya sare hannunsa. Ya sare. Bawa nama ya samu.
Bismillah. Kai. Ƙura babbar kariya na gode madalla. Laraba, lafiya dai?
Ba lafiya ba, Babushi. Mace ta aiko ne.
To me faru?
Baƙo ne ba shi da lafiya, ta ce don Allah ka zo ka taimaka mishi da magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina gida yanzu ko ina ina?
Eh, yana gida.
Ina gida? A to bari yanzu. Ai ba zama Laraba. Ka ce ba ko ba lafiya, ina magana.
Rai da rai, rai da rai,
Mu je Laraba.
Rai da rai.
Yaya ake ciki?
Gaskiya akwai matsala, saboda motar ma a yanzu haka ta nutse a cikin ruwa, kuma da aka tsamo motar ma dukkan wanda yake cikin motar ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan Haidar ya mutu?
Gaskiya fa a yanda muka gani dukkanin wanda yake cikin motar nan ya mutu.
Yanzu duniya ta raba ni da abokin da ya fi so na?
A to Alhaji, ai haƙuri za a yi, dukkan mai rai ai mamaci ne. To ba matsala Alhaji, yanzu zan je wajen ma in ɗauka sai in tura maka kawai.
Kaga, shikenan kawai. Za mu yi magana. Hello?
An same shi?
Tukunna dai Karimatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu babu wani labari?
Ki haƙuri. Zan iya zuwa gida in miki bayani.
Na roƙe ka dan Allah dan Annabi ka faɗa min duk abin da yake faruwa dan Allah.
Kin ga Karimatu, abin ba na waya ba ne ba. Zan zo in same ki gida mu yi magana a natse.
To shikenan, sai ka zo.
Rai da rai,
Ka kuɓutar man da mijina ya Allah a duk inda yake. Ya Allah, ga Haidar nan, Allah ka kuɓutar da shi, ka tsiratar da shi a duk inda yake. Wayyo Allah. Ya Allah, Allah ka tsiratar man da mijina a duk inda yake, Allah ka tsare shi. Hello?
Ƙwarai kuwa, zargin da kika yi ya tabbata. Bai mutu ba.
Da gaske bai mutu ba ko?
Bai mutu ba.
To yanzu don Allah ba wani magani da za a bashi?
Abin da ya sa ya bugu ne, amma yanzu iya kwana 2 bai tashi ba. Amma yanzu akwai maganin rai ɗore da zan baki. Za ki jiƙa shi a kofi. Kin ga wannan maganin? A samu kofi sai a jiƙa shi, idan ya jiƙu, idan aka ba shi ya ɗan sha, gobe sai a shafe ma jikinsa. Nan da kwana 2 idan ya shigo hayyacinsa sai ki mun magana. Za mu dawo kuma za a yi masa duk abin da ya kamata.
To Baushe, na gode sosai.
Rai da rai. Rai da rai, rai da rai, rai da rai. Rai da rai, rai da rai.
Rai da rai.
Sannu bawan Allah. Me kake so? Za ka sha ruwa ne? Inna! Inna! Inna!
Ya dai inna?
Inna ya farka. Na faɗa miki bai mutu ba, ya farfaɗo daga dogon suma da yayi.
Sannu ɗan nan.
Sannu, ina ne yake maka ciwo?
Kudi baya magana ne, kurma ne. Sannu bawan Allah. Kai, da alama fa akwai matsala, Balaraba.
Ina barin jin kira Baushe.
To.
Ke, ina za ki je? Ina baƙon naki? Watan ke sarkin taimagogo? To ki je ki dawo, ina nan ina jiran ki.
To idan da me zan yi maka?
Ke? Ni kike faɗawa haka? To wallahi yau baƙon nan naki sai ya bar garin nan tunda ba garin ubansa ba ne.
Kaga, dan Allah duk abin da zaka min, ka min ni kaɗai, saboda bai maka komai ba.
Au, shi ma sansa kike yi kenan? Eh? Kina sane dai da abin da nawa ɗan talako? To wallahi tallahi shi ma zan ƙaddamar masa.
Kaga ɗan Juma, dan Allah dan Annabi, ka fita daga hanyata, ba zan taɓa son ka ba har abada. Kuma wallahi idan ka cutar da wannan baƙon ba zan taɓa yafe maka ba.
Lallai yarinyar nan ni muke musayar yawu da ke akan wani ɗan iska? An zo wajen! An zo wajen nan wurin nake so a zo. Shikenan. Na ce shikenan. Shikenan. Amma wallahi. Tab!
Rai da rai, rai da rai, rai da rai. Rai da rai, Rai da rai, rai da rai.
Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da abinci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo shi a baya da kyautatawa. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon ƙoda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin cututtukan da muka lissafo, zan yi muku bayanin alamomin wasu daga ciki wadda ta zamo tamkar annoba a wannan zamani, wato cutar sanyi. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin haihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Sai kuma matsalolin da istimina'i yake sanyawa, wato masturbation. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. To don haka mutane su kiyaye da aikata istimina'i kuma su yi amfani da magungunan da suka dace domin su rabu da illolin da ya sanya musu. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Wannan cibiya a koda yaushe ƙoƙarinta da nazarinta shine bincike kan magungunan da suka dace da lafiyar ɗan adam. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.